Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuci. Shirin da muke karanta muku littafin Queen Farha, wallafar Fauziya Tasiu Umar, wanda ni Khadija Hassan nake karanta muku. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda muka ji Sarki Hafiz ya ce, "Kishi ko Farha, ke ma kina da irin wannan kishin ashe Farha, mene abin damuwa? Kin sani ke ce nake so, ke ce rayuwata, ke ce farin ciki na. Dan Allah kada ke ma ki ɗauki wannan halin, ku hana min kwanciyar hankali. Please Queen, na roƙe ki." Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Kuka ta saka masa tana ƙoƙarin ƙwacewa a jikinsa, amma ya riƙe ta, ya ɗora mata dukkan nauyinsa, ya haɗe bakinsu yana yi mata wani irin hot kiss, yana ƙara zaƙulo harshenta. Rintsa idonta ta yi, ta ɗura masa yawu a baki, duk da ya sake ta, amma maimakon haka sai ta ji ya haɗiye ya ci gaba da tsotse mata baki. Ya sa hannunsa ya fara shafo ƙirjinta da ya ƙara wata muguwar cika. Numfashi yake saukewa da sauri yana ƙara matsa ƙirjin nata da suka miƙe suna jin saƙon. Da ƙyar ta iya ƙwacewa ta dira ƙasa tana mayar da numfashi. Sake biyo ta yi ya ƙara matse ta a bango ya ce, "Yau ɗaya na yi missing ɗinki Queen, help me please." Ji suka yi ana dukan ƙofar kamar za a ɓalle ta. Da sauri ta finkice daga hannunsa ta ce, "Don Allah ka taimake ni ka ƙyale ni, wallahi na gaji, babu kyau, haramun ne. Ku buɗe munafukai azzalumai, Allah ya isa tsakanina da kai Hafiz, wannan wani irin wulaƙanci ne da cin amana, ka tsallake ni a ɗaki ka ɗauko kwana na ka kawo wata shegiyar, wallahi Allah." Buɗe ƙofar yayi bai ankara ba, ta yi ta faɗo ɗaki, ta yi kukan kura ta cafko Farha da take gefe, ta shiga dukanta kamar Allah ya aiko ta, tana ƙoƙarin dukan ciki, ita kuma ta kare. Da gudu ya ƙaraso ya fincike ta, ya yi jifa da ita gefe, ya ƙaraso ya ɗago Farha da take ƙoƙarin tashi zaune. Jini ya gani a bakin Farha, jikinsa ne ya ɗauki wata muguwar rawa, ya juya ya fincike ta daga ɗakin, ya yi jifa da ita zuwa falo, ita ma kanta ya haɗu da tiles, ya mayar da ƙofar ya rufe. Ya ɗago Farhan ya sanya hannunsa yana share mata jini da hawayen. Ƙwacewa ta yi daga jikinsa ta miƙe da ƙyar za ta shige banɗaki. Ya cafko ta, zubewa ta yi a ƙasa ta saki sabon kuka ta ce, "Na roƙe ka don Allah ka taimake ni ka fice min daga ɗakin nan gaba ɗaya, kashe ni za su yi akan kafin ka fita, ka fice don girman Allah ka fice na ce." Yadda take kukan ne ya sake tayar masa da hankali. Hannu ya kai zai riƙo ta, ta janye tana girgiza masa kai. Matsawa ya yi gabanta ya ce, "Shikenan, na ji, zan tafi, kin ga zo ki kwanta. Wallahi ba zan iya bacci ba idan baki bacci ba." Miƙewa ta yi ta shiga bathroom ɗin, ta kulle ta zauna ta ci gaba da kukanta. Bugun duniya ya yi ta ki buɗe masa. Magiya babu irin wacce bai yi mata ba, amma ta yi banza da shi. Duk ya susuce ya fita hayyacinsa. Saboda tun da yake da ita ba su taɓa samun saɓani ba irin haka sai yau. Amna ta zame masa masifa saboda tsabar rashin adalci. Yanzu idan bai ba Farha kulawa ba, wa zai ba? Ba da ransa ya so ba ka ya fita daga ɗaki, zuciyarsa na ƙuna. Yana zuwa ya tarar da Amna tana zaune tana ta goshe ƙyan kuka. Bala'i ya surfa mata, yana nuna mata girman kuskuren da ta yi, ya ce, "Yanzu ki je har part ɗinta ki dake ta saboda haukan kishin ki. Me zai sa ki dake ta Amna? Me zai sa ki dakar min mata? To wallahi ki sani kuma ki rubuta ki aji duk abin da ya sami kun da abin da yake cikin ta. Billahi azimu ki kuka da kanki, kuma da wasa kika ƙara karambanin dukanta a bakin aurenki, saboda na lura ke mahaukaciya ce, baki san zuru ba, shashasha kawai. Haka ake so a haukanki? Kina so na ba kya son farin ciki na? Bari ki ji na faɗa miki, cikin jikin Queen shine cikon farin ciki na, saboda haka ki kiyaye." Yana faɗin haka ya haye gadon ya yi kwanciyarsa yana doka uban tsaki ya ce, "Kuma tunda abin naki iskanci ne, daga yau kwana ɗaya zan ke yi a ɓangaren kowace, saboda Farha ta fi ki buƙata ta, ita da abin da ke cikinta." Yana faɗin haka yayi shiru ya soma kiran wayan Farha. Tana ganin kiran nasa lokacin ta fito ta kulle ɗakinta, ta haye saman gadon ta takure tana ta aikin kuka. Tausayin kanta take yi a cikin gidan nan tun ɗazu da suka shiga part ɗin Hajiya Sogiji jikinta yayi sanyi. Ta lura idan suka samu dama tsaf za su kashe ta, saboda ƙarar take hangen ƙiyayyata a ƙwayar idonsu. Ranar da ƙyar bacci ɓarawo ya sace ta, tana kallon kiransa ta ƙi ɗagawa. Da asuba ma tana ji yana danna ring bell ɗin, tana ta ƙara, ta yi banza da shi saboda mugun haushinsa take ji. Gan take duk shine ya ja mata wannan tsanan. Da ya san bai isa da matarsa ba, me yasa ya auro ta? Da ta gaji ma da jin ƙarar sai ta tashi ta shiga bathroom ta haɗa ruwan wanka ta gasa jikinta. Duk da Amna bata yi nasarar dukanta sosai ba, amma jikinta ciwo yake, musamman bayanta. Sai ta gasa jikinta sosai sannan ta fito ta yi sallah.
Ta zauna ta yi azkar ɗinta, ta koma ta kwanta. Sai 8 ta tashi ta sanya wata doguwar riga mara nauyi, ta shafa foda kaɗan, sannan ta nufi kicin. Tana fitowa masu yi mata hidima suka rinka gaishe ta, tana amsawa tare da tambayar su matsalolinsu. Wasu suka faɗa, wasu kuma suka yi shiru. Ranar ta yi musu rabon kuɗi ba na wasa ba, saboda ribarta da aka samu a plaza tana da yawa. Tana kicin ɗin aminiyar ta Binta ta kira ta. Cikin murna ta ɗaga suka gaisa. Take tambayar ta da mutanen gida. Ta amsa mata da lafiya tare da faɗa mata bikinta saura sati 3. Sannan an sa bikin ƴan uwanta Rahama da Rahina, su ma saura wata 1 da sati 2. Ta yi murna sosai ta ce, amma Baffa mun yi waya da shi bai faɗa min ba. Murmushi Binta ta yi ta ce, ai yanda ya ga mai martaba yana yin ki ne yasa ya ce ba zai faɗa miki ba. Ki tashi hankalin ki ce sai ya dawo da ke. Murmushi ta yi suka yi sallama ta ajiye waya, ta ci gaba da dama kunun kuskus ɗin. Bayan ta gama ta zuba a kwaf, ta zuba madara da shuga kaɗan, ta ɗauko pepper soup ɗin cowlet ɗin, ta fito falon, ta zauna tare da kunna kayan kallo, tana cin abinci tana kallo. Bayan ta gama ta kwanta, wata baiwa ta zo ta ɗeba kayan ta mayar kicin. Daidai lokacin da ji ƙamshin turarensa ya daki hancinta, lamshe idonta ta yi tana jin wani sabon bugun zuciya. Bata ji isowarsa ba sai ta yi ya sa hannu ya ɗago fuskarta. Suka haɗa ido ya sakar mata tsadaddan murmushinsa, sannan yake cikin shigarsa ta alfarma, alamar fada zai tafi. Ƙasa ta yi da kanta saboda wani saƙo da yake tura mata cikin idonta. A kasalance ta ce, barka da safiya, Allah ya taimake ka. Ɗaura fuskarsa ya yi kamar bai taɓa dariya ba, ya sake ɗago kanta ya ce, kin yi bacci kuwa jiya? Kaɗa masa kai ta yi, ya sauke ajiyar zuciya ya ce, amma na san lokacin da na kira wayarki baki yi bacci ba, me yasa baki ɗaga kirana ba? Shiru ta yi masa, ganin ba za ta ce kuma ba ya miƙe ce, it's okay, ki shirya zan yi ma Shahid direba magana. Kai ki gida, ku gaisa, da yamma zan zo na ɗauke ki. Ki kula min da kanki kin ji, ina son baby na ya zama cikin aminci. Ta gaida su Baffa. Yana faɗa haka ya sa kai ya fito. Yana fita ta ji an fara busa algaita, ana faɗin, gyara kintsi ɗan waliyin Allah, takawar ka lafiya sarkin sarakunan duniya. Ɗan sarki jikan sarkin baban sarkin gobe, Allah ya ja kwanan uban Yariman Bauchi, jikan sarki Hafiz, ɗan sarki Hambali, uban sarki Hambali. Kwafa ta yi ta miƙe ta nufi ɗakinta ta fara shirinta cike da farin ciki. Yau za ta je gidansu ta ga iyayen da ƴan uwanta. Shiri ta yi ba na wasa ba. Tana gama shiryawa ta kira wata cikin bayanta ta ce da shirya tare za su tafi. Ba ta jima ba ta dawo ta riƙo mata jaka da wayar da suka fito harabar gidan. Nan ta ga wasu mata sanye da uniform ɗin security sun taso suna sara mata. Ajiyar zuciya ta ta ɗaga musu hannu. Wani namiji ya buɗe mata mota sabuwa dal, ƙirar Land Cruiser. Da alamun ita ce wacce ya bata cikin kyautanta na fansar budurcinta. Sauran mutanen da ke wurin duk suka shiga sauran motocin. Shahid ya da suka fita daga gidan sarautar ana ɗaga mata hannu. Ita dai murmushi take tare da hawaye. Lokaci ɗaya sai da suka fita daga gidan suka ɗauki hanya. Abin mamaki sai ta ga sun biyo ta hanyar daban ba wacce ta sani ba a matsayin ta gidansu. Kamar za ta yi magana sai dai kuma ta ga tafiyar ta yi tsayi ta ce, ina za mu haka ne Shahid? Ƙasa yi da kansa ya ce, Allah ya taimake ki, ai sun matsa daga wannan gidan sun koma wani daban a nan hayin Daudu. Iska ta busar ba tare da ta ce komai ba saboda ba ta san mene za ta je ba. Sun ɗan yi tafiya a unguwar sannan ta ji yana ta wani a jikin wani gate. Dago kanta ta yi tana kallon ikon Allah har gateman ya zo ya buɗe motocin suka shiga suka yi fakin. Waɗannan matan biyun suka fito tare da wasu maza masu irin uniform ɗin nasu. Su ne suka buɗe mata mota ta fito. Tana ƙarewa gidan kallo. Babban da ta ga ya buɗe wata ƙofa ya fito, tana ganinsa ta saki wani ihu ta kwasa da gudu ta faɗa jikinsa tana dariya. Shi ma dariyar yake ya ce, oh uwata, har yanzu kina nan da halin naki, yanzu da kike irin wannan gudun baki tsoron lafiyar ki da abin da ke cikin ki? Ƙasa ta yi da kanta a kunyace ta ce, Baffa na same ku lafiya, ina su Umma da mama? Ashe dama an sa bikin yan uwana baka faɗa min ba. Murmushi yayi lakace mata kuma ya ce, sarkin tambaya, mu je cikin gidan sai ki tambaye ni sosai. Dariya ta yi ta ƙara makale shi ta ce, Allah Baffa na yi kewar ku da yawa, da ma mai martaba ya bar ni na kwana tare da ku. Gani yayi surutun ba zai ƙare ba ya ja hannunta bayan sun gaisa da escort ɗin nata. Mazan sun juya sun tafi, matan suka take musu baya. Suna shiga ta fara ƙwallawa iyayen nata kira. Umma, mama, ku fito gani na zo. Fitowa suka yi suna murna. Umma ta ce, yar nema, kin sami mai martaba kin manta da mu ko? Dariya ta yi ta zame jikinta daga na Baffa ta zauna tare da cewa, wash, wallahi ba haka ba ne, kullum da ku nake kwana. Jiya fa muka dawo ban yi ma tunanin zai bar ni na zuwa. Sai gashi tun kafin na faɗa masa ina son zuwa ya ce na shirya na zo. Murmushi suka yi suka zauna kusa da ita ta ce, wani ya na ganku a nan Umma, ina su Rahama? Murmushi Umma ta yi ta ce, sun tafi fitar da ankon bikin su. Ajiyar numfashi ta yi ta ce, biki? Baki an sami ɗaya tambara ba. Kama hannunta ta yi suka shiga ɗaki. Mama tana yi musu tsiya ta zaunar da ita a hankali ta ce, zauna a hankali kar na yi ɓarna mai martaba ya sa a ɗaure ni. Dan na san yadda ya ƙwallafa ransa akan cikin nan. Ƙaramin abu ne hakan a gurinsa.
Wato Farha, bayan aurenki da kwana ɗaya wadda ta kama ranar da aka yi bikin budurcinki a fada, ranar ne mai martaba yi ma babban kyautar wannan gidan da duk abin da ke cikinsa. A washe gari ya dage sai da muka dawo cikinsa, inda mu kuma ya yi mana kyautar kujerun Maka da Haji. Yanzu haka mun je umara mun gaida ma'aiki, mun yi wa Allah godiya da ya sanya kika zama mabuɗin arzikin. Saura aikin haji wanda shi ma za mu je nan da wata 4, amma ni ina jin haƙura zan yi saboda lokacin ya yi daidai da na haihuwarki. In ya so mamanku, tunda ita mahaifiya ce tana fillanci, sai ta je, ni daga baya na je. Tunda Umma ta fara magana take share ƙwallon. Komai nata mai martaba, komai ta tambaya sai a ce mai martaba. Wai shi ko wani irin so yake mata ne haka? Kwanciya ta yi a jikin Umma ta saki wani marayan kuka na tausayin kanta. Tabbas mijinta yana son ta, amma mutane uku tak suna neman hana su farin ciki. Abinda ta yi musu jiya ne ya faɗo mata, bata kyauta masa ba, har shi ma ransa ya ɓaci ya yi fushi da ita. Da wannan tunanin su Rama da Rahina da Binta suka shigo, ai kuwa suka yi tsalle suka makale ta suna dariya. Mama ta shigo ta ce, "Ni ma ai da ni hirar mana." Umma ce ta rinka janye su tana sallame ta ce, "Yau na ga hauka. To Allah ku ɗaga masa mata, kar ku janyo mana jangon. Don wallahi akan cikin nan ba ƙaramin matsala za mu fuskanta ba." Janyewa suka yi cike da mamaki. Rama ta ce, "Wai ciki ne da ke, Anti Farha?" Dariya Farha ta yi sosai ta ce, "Kun ji munafukai, wai Anti Farha." Dukkan suka sheƙe da dariya. Rama ta ce, "To ba dole na haƙura da girman ba na baki, tunda ke kin yi aure, auren ma na masu garin, ba gashi har da ciki ba, kin kusa zama uwa." Murmushi ta yi. Rahina ta ce, "Kayya, mutane da gulma, suka ce aka ce wai mai martaba baya haihuwa, juya ne." Binta ce ta karɓi da cewa, "Amma Farha, ya aka kika samu ciki bayan an ce matsala haihuwa a jikin mai martaba ne? Ko dai ke ce wannan yarinyar da aka ce ya zana hotonta sun fi 100 a fadar Izza?" Ajiyar zuciya ta ce, Ni ce Binta, wallahi lokacin da kika bani labari na ɗauka ƙanzon kurege ne, sai da ya kai ni cikin fada da kansa ya bani labarin yadda aka ya san surata a mafarkinsa. Ni wallahi tsorata ma na yi wallahi da farko." Sun jima suna mamakin lamarin kafin daga bisani suka shiga wata hira daban, duk akan yadda bikin zai kasance. Sai 9 na dare ya zo, har cikin gidan ya shiga, suka gaisa da su Umma, ya sauke musu kaɓakin arziki, sannan ya ɗauki matarsa suka tafi. Lokaci zuwa lokaci yake juya ya kalle ta, ya yi murmushi. Sai da suka biya wani sweet store ya yi musu siyayyar kayan zaƙi, sannan suka ɗauki hanyar gida. Ta gate ɗin baya bi da su ya yi parking, lokacin escort ɗin tuni sun dawo gida. Suna shiga ta shige ɗakinta ta cire kayanta ta faɗa wanka. Tana tsaka da wankan ta ji an buɗe ƙofar Ashiku, sai da gabanta ya faɗi. Ta buɗe idonta ta sauke su a kansa. Daga shi sai tawul. Kafin ta yi wani motsi ya shigo cikin ruwa da ta wadata shi da turarurruka. Ya fara yi mata tafiyar tsutsa a jikinta. Ajiyar numfashi ta yi tare da janye masa hannu daga jikinta. Murmushi ya yana ƙara kai hannunsa saman ƙirjinta. Tana riƙe hannun ta ɗago ta kalle shi da idanuwanta da suka kawo ruwa ta ce, "Dan Allah mai martaba ka ƙyale ni, kai ne fa ka raba mana kwanakin nan da kanka, kuma yanzu meye ne yasa zaka ke ɗauko lokacin da kana kawo mu? Me yasa ba za ka zama adali ba a cikin iyalanka ba?" Limshe idonsa ya yi yana shafar ƙasan mararsa. Cikin muryar da take nuna tsananin buƙatarsa ya ce, "Ba zan iya ba Queen, ba zan iya kwana bibbiyu ba. Ban ji ki a jikina ba, Allah ba zan iya ba. Jiya na sha wahala da bana tare da ke, ban iya bacci ba wallahi, ba dan zuwan Amna ɓangare na ba da ta ɓata min budget ba, wallahi da jiya yanda nake natsadin nan sai na ratsa tafkin. Saboda maslahar mu ni da ke na mayar da tsarin kwana ɗaya ɗaya maimakon bibbiyu, saboda haka yau so nake a bani kulawa kamar ba gobe. Dan Allah kada abin da ya faru jiya ya sa yau ki tauye ni. Ba ni da juriya akan lamarin ki Queen. Ni sarki ne a gaban kowa, amma a gaban ki ban kai matsayin kowa ba, ban kai matsayin bawa ba. Duk yanda kika yi da zuciyata bin ki take wallahi. Na fi ƙara biyayya da son farin cikin uwar gijiyarta. Bara ki ja mata a sannu, kada soyayyarki ta sa na kasa adalci wa 'yar uwarki dan Allah." Yana magana yana ƙara shigewa jikinta. Ɗumin ruwan da ta ji a wuyanta ne ya sa ta ƙwace jikinta ta kalle shi. Kawar da kai ta fara cakuɗa jikinta. Yana zaune sororo yana kallon ta. Har ta gama ta ɗauki tawul ta ɗaura ta fice. Jikinsa ba ƙaramin sanyi ya ba. Tsoron tijara da fushin Farha yake ji. Sosai ya rasa me yasa yake sharkar yarinyar nan. Yana gama wankan shi ma fito. Lokacin tana saman dressing chair tana shafa turare a jikinta. Matsawa yayi ta bayanta, ya zura hannunsa ƙasan ƙirjinta yana shafawa a hankali. Zubawa saman cikinta da ya turo gaba zuwa ƙirjinta yana jan su tare da matsawa a hankali. Da gayya yake mata wannan salon saboda ya riga ya san lagon kayansa. Iliya kuwa ya samo kanta cikin sauƙi. Ta saki wata doguwar ajiyar zuciya, ta zame ta faɗa jikinsa ta ce, "King Hafiz." Sake sanya azama yayi ya ɗaga ta can ya ɗora ta saman resting chair ɗin. Ya sanya hannunsa ya janye tawul ɗin. Ta fara yamutsa ta yana yi wa bakinta wata rikitacciyar tsotsa.
Yana sakin numfashi tare da matsa ƙirjin nata yana shafa cikinta. Nan da nan ta karɓe saƙon nasa, ta fara mayar masa da martani. Ita ma ta janye tawul ɗin ƙugunsa. Ai kuwa tuni mai martaba ya ajiye martaba nan a gefe, ya ringa sakin wani irin sauti mai rikita kwanya. Sai yake kawai ya samu gamsuwa. Da safe ma bai ƙyale ta ba, sai da ya ƙara lugubita ta sannan ya wanka ya fita, ita kuma ta koma bacci. Sannu sannu lokaci yake tafiya cike da abubuwa kala-kala na daɗi da na saɓanin haka. Lamarin Farha da mijinta sai san barka, inda a ɓangaren ta da abokiyarta zaman dai ba a cewa komai, kullum cikin bala'i suke. Duk yanda Farha ta kai da kwaicinta da son ganin bata yi abin da zai zama ɓacin ran mijin nasu ba, abin ya ci tura. Ita Farha tun da suka dawo ba ta da gurin zuwa, tana fat ɗinta saboda jikinta da yi mata nauyi. Sai dai ƙannen mijin nata su shigo mata. Sun sha bikin aminiyarta da 'yan uwanta. Duk wani abu da aka yi a wajen bikin ta yi, mai martaba shine ya yi ma 'yan uwanta duk wani abu da uba yake yi wa 'ya'yansa. Wannan abu ba ƙaramin martaba da ƙaunarsa ya ƙara a zuciyar Farha ba. Lokacin da cikinta ya shiga watan haihuwa, ya hana ta fita ko ina a gidan sarauta. Komai da ake buƙata ya siya, wani siyayyar har da shirme, abin da ya ƙara tunzura Amna da uwarta Sogiji. A gefe guda kuma Waziri Iliyasu shi ma hankalinsa ba ƙaramin tashi ya yi ba lokacin da ya ji labarin samuwar cikin na matar Sarki Hafiz. Nan fa kowa ya baje kolin mugun nufinsa akan Farha da abin da ke cikinta. Yau da safe Amna ta tashi, kasancewa a ɓangaren ta yake, ta shirya cikin kwalliya da ta daɗe bata yi irin ta ba, ta nufi ɗakinsa. Yana kwance yana chat da sahibarsa Farha. Ta shigo ta jima tsaye a kansa kafin ya ankara ya ɗago ya kalle ta. Ta ji ciwon ganinsa yana abin da ta tsana, amma da ta dake ta ce ta kawo ta, sai ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Dama na zo faɗa maka ne, zan je ta'aziyya gidan su ƙawata Zara ne." Haka kawai ya ji gabansa ya faɗi, ya ajiye wayar ya kafe ta da ido, yana son gano gaskiyarta kafin ya ce, "Amma baki faɗa min ba sai yanzu?" Ajiyar zuciya ta yi ta ce, "Ka manta kawai mai martaba, abin ne ya zo min bagatatan, dan Allah kar ka ce min a'a." Tawa baki ya ce, "Shikenan, sai kun dawo." Hannu ta miƙa masa, ya san me take nufi, don haka ya nuna mata inda kuɗin suke. Daman hakan take so. Ta wuce gurin ta buɗe ta ɗauki rafa ta dubu dubu guda uku ta jefa a jaka, ta fice tana wani murmushi na mugunta. Daga nan ɓangaren Hajiya Sogidi ta nufi, ta tarar da ita ta shirya tsaf, suka ɗauki hanya zuwa wani ƙauyen Bauchi. Gurin su ƙurƙi ne sosai, dole sai fakin suka yi suka nufi cikin jejin a ƙafa. Suna zuwa gurin gaban Amna ya faɗi. Suka kutsa suka shiga. Wani babban mutum ne yana zaune tumbur, babu komai a jikinsa sai wani ɗan kamfai. Suka zauna, ya dube su yana wani murmushi ya ce, "Mun san da zuwan ku, dama an sanar da mu mugun nufin ku. Matsala ce akan kishiyar da take ɗauke da ciki, haihuwa ko yau ko gobe. To mun gode, mun gano cewa tabbas gobe za ta haihu, za ta haifi ɗa namiji, babu makawa ɗan nan sai ya taka doron ƙasa." Ɗagowa Gimbiya Amna ta yi ta ce, "Na shiga uku na boka, ka taimake ni, wallahi idan yarinyar nan ta haihu a gidan nan na kaɗe ni, ko kashe ta ma ya kama a yi, ita da tsinannen cikin da ke jikinta." Hajiya Sogi ce ta da cewa, "Boka, ko nawa ne za mu biya ka a lalata rayuwar Sarki Hafiz da shegiyar matan nan tasa, a kashe ɗan kowa ya huta." Ɗaga mata hannu ya shiga surkulle, ɗagowa ya yi kuma ya ce, "Za mu ɓatar da ita a zuwa safiya, duk rintsi ba za ta yi a cikin gidan nan ba." Wata laya ya ɗauko ya yi surkullensa ya miƙa wa Amna ya ce, "Ki san duk inda zaki ki binne wannan a inda kika san mijinki zai tsallaka, wannan kuma gurin Mantau ne, ki bata shi kowace hanya ta ci, duk wani abu da ya shafi garin Bauchi zai goge a ƙwaƙwalwarta, sauran bayanin za ki gani da idonki." Yana gama yi musu bayani suka sauke masa damin nairori a matsayin tukuicin aikinsa suka tafi, shi kuma ya duƙufa nasa aikin. Ba su koma gida ba sai bayan magariba. Suna shiga kai tsaye Amna ta nufi fat ɗin Farha. Ta jima tana kiranta amma shiru, bata ji ta amsa. Saboda haka ta yi maza ta ja ƙofar da za ta sada ta da ɓangaren mai martaba. Ta ɗaga kafet ɗin gurin ta jefa 'yar ƙaramar layar ta fice. Tana fita shi kuma suka shigo ita da shi. Sunkutar ta yayi nufi ɗakinsa da ita. Tana dariya tana zullewa. Shi ma dariya yake ya ce, "Yau dai a taimake ni a bani na taɓa. Kusan sati guda idan na zo sai a langaɓe a ce bebi na ya hana. Gashi shi kuma ya ƙi fitowa sai wahalar min da ke yake." Murmushi ta yi ta sakalo wuyansa ta ce, "Wato ni ce ma nake wahalar da kai saboda adalcin ku yayi yawa ko?" Murmushi ya kwanta tare da kara kunnensa a saitin ciki yana jin yadda bebin cikin yake motsi. Dariya yayi sosai ya ce, "Motsi fa yake queen, har fa magana yayi min wai na ƙara haƙuri ya kusa fitowa." Ita kanta bata san sanda ta fashe da dariya ba. Ya zauna yayi tagume yana kallon ta, ganin irin kallon ƙurillar da yake mata yasa ta hura masa iska idan sai ya ce, "Wai ya kallo haka?" Ajiyar zuciya ya kwanta ya kamo ta jikin sa ya ce, "Kawai ƙaunar ki ce Farha, duk matan duniya kin fi su kyau, kin fi su nagarta, kuma kin fi su daɗi, kin fi su iya kula da miji. Wallahi Farha, da na rasa ki gara na rasa tawa rayuwa, zai fi min sauƙi." Rufa masa baki ta yi ta ce, Tun jiya nake jin gabana yana faɗuwa, mai martaba. Dan Allah kada ka rabu da ni, kada ka manta da ni a rayuwarka. Ka rayu da ƙaunata a zuciyarka, ina son ka, miji. Ta ƙarasa magana cikin kuka. Saurin sanya harshensa saman kuncinta yana lashe hawayen nata tare da haɗe bakinsa yana tsotsa. Yana girgiza mata kai alamar ta daina kukan, baya so. Haɗiye kukan ta yi ta biye masa, suka fara faranta ran juna. Suna yi wa juna alƙawarka kala-kala. Sai da dare ya rufa sosai sannan bacci ɓarawo ya sace su. Suna manne da juna kamar waɗanda za su shige jikin juna. Bacci mai daɗi yake, inda ita dai Fara nata rabi da rabi ne, da ta rufe idonta sai ya ji kamar an tsikare ta ta tashi. Haka ta yi wannan kwana na rashin kwanciyar hankali. Dama da ta ga baccin ya ƙi kawai sai ta miƙe ta shiga bathroom ta yi wanka, ta ɗauro alwala, ta rinƙa jera nafilfili. Rabin addu'ar ta akan sauƙin haihuwa ne da samun 'ya'ya na gari. Masu sauraro, duka duka a nan za mu tsaya da karanta muku wannan littafi mai suna Queen Farha, wallafar Fauziya Tasiu Umar, a madadin tashar White Blood Multimedia ɗauki nauyin kawo. Ni Khadija Hassan nake cewa mu haɗu a shiri na gaba.